Salamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri na Shahara a Kasuwanci. Kamar da yadda kuka ji kuma kuke gani, gashi nan mun yi tattaki zuwa wani sassa a garin Kaduna, wato Zango, inda ake siyar da raguna, dabbobi ga baki ɗaya dai, raguna, shanaye, akuyoyi, raƙumma da dai sauransu ga baki ɗaya, domin mu samu fahimta cewa wayannan dabbobi shin sun hau ne ko kuma sun ƙara sauka ne. Saboda haka a biyo mu a tattaki domin a ji wannan tattaunawa tsakaninmu da masu siya da siyarwa da kuma masu ruwa da tsaki a cikin wannan kasuwanci. Saboda haka a biyo mu a sha kallo lafiya.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah, yabo ga shugaban halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci. Kuma muna roƙo Allah ka sa alfarma da yake cikin goman nan ta wannan wata muna cikin yantattun bayi. Kuma muna addu'a alhazawanmu da suka yi tafiya, Allah ka dawo mana da su lafiya, su samu iyalansu lafiya. Allah kuma ka ansa dukkan abin da za su roƙan mana ƙasa don ci gaba da zaman lafiya. Ga lokaci ya yi na babbar sallah, wanda yake sallah ce wanda ake layya da rago, ake layya da saniya, ake layya da raƙumi, ake layya da akuya, wanda yake duka malamai suna faɗakarwa da kowane irin nauyin lada na wa'annan matsayin dabbobi. To, wannan lokaci lokaci ne wanda muna ciki, sai dai mu ƙara neman sauƙi gurin Ubangiji don halin da ake ciki. Dabba ko da ka je ka samu sauƙinta a ƙauyen da za ka je ka so, ma'ana a kasuwan dabbobi da za ka je ka so, wato kuɗin mai da ya ƙaru shi kaɗai ya ƙara ma dabba kuɗi, ya ƙara ma kuma kasuwanci kuɗi, wanda yake sai kama kawo tunanin cewa kasuwancin ta yaya ma za a fita. Amma sai dai tunda albarka ne mutane suke nema a cikin kasuwancin, shi yasa aka daure ake yi don duk abin da za a samu Allah ya sa albarka a cikin shi. Wannan shi ne. Amma dabba duk wanda Allah ya hore ma, ai ba ta da tsadar siya, saboda ko da 50,000 ne, akwai ragon da za ka samu na 50,000 wanda yake za ka yi layya da shi. Za ka samu rago na 60,000 wanda za ka yi layya tare da shi, wanda kuma alhamdulillah tare da kwanciyar hankali da kuma dukkan bukatan da za ka nema gurin Allah, insha Allahu wannan ɗin ma zai yi. Amma akwai rago har na 200, 300, har 500 akwai raguna.
To, sunana Nuruddin Zakariya Imam. Ni bafatake ne a wannan kasuwa, ina sayar da raguna. Eh to, ga mu da muke zuwa kasuwa muke kawo su. Alhamdulillahi, farashin rago a kasuwa ba tashi yayi ba. Yana nan yadda yake. To, matsala da ake samu shine maganan mota ne. Da a bara muna ɗaukan mota tirela ₦200,000, 250 highest tsadarta. A bana muna ɗaukan mota 550, 600. Wanda kuma duk wannan farashin dole ragon nan shi za a ɗora ma ta yadda kuɗi zai dawo in an saida. Wannan shine kawai dalilin da ya sa mutane suke ganin kamar farashin ya ƙaru. Amma a wurin sayen shi ɗurar ragon tabbas farashi na nan yadda yake. To amma dalilin ƙarin maganan man nan ne ya kawo mana ƙari. Wannan shine abin da ake ciki. A wannan shekaran bai wuce 60,000, 65,000. Ragon da aka siye shi bara 50,000. Eh, lallai za a samu, sai dai in shi ya rena abin da za a ba shi. Amma tabbas daga kan 30,000, 35,000, 40 zuwa 50 in mutum ya riƙo, in Allah ya yarda zai samu ragon da zai yanka.
Wato dai iya kuɗinka iya shagalinka.
Iya kuɗinka, iya shagalinka.
To masha Allah. Masu kallo da sauraro, yanzu za mu yi tattaki mu zagaya wurin wayannan raguna domin mu ji yanayin farashinsu da kuma yanayin girmansu.
Kamar wannan kuɗin shi yana kaiwa kamar 400, 410, ba zai wuce haka ba. Kamar wannan za ka same shi kamar 350 da 70 zuwa da 80. Kamar wannan farashinsu ɗaya da wannan. Kamar wancan 450, 460, insha Allah za ka samu. Ƙanana kuma kamar wannan za ka same shi 120, 110.
Kamar wannan, kaga bai kai wannan ba. Wannan za ka same shi 110, 100,000. Kamar wannan za ka same shi 300,000, 280. Kamar wannan shi ma ka iya samun shi 300, 300, 280.
Sunana Muhammad Al-Amin Mai Gari. To, yanayin farashi dai ba abin da zaka ce yanzu, saboda su kansu masu sai da ragunan muna la'akari da yadda suka samo ragunan, saboda tsadan rayuwa yanzu. Kuma tsadan rayuwa yanzu ta ko'ina kowa ya san halin da ake ciki. Wannan subsidy da aka ce an cire, ba abin da bai taba ba. So duk yadda za ka yi magiya akan abin za ka siya yanzu, kai ma za ka yi la'akari da a yaya suka samu. Saboda subsidy ne da aka cire, na farko in dabban bai yi tsada ba, yadda za ka ɗauko dabban zai sa ya yi tsada. So ɗaya daga cikin abubuwan da muke ganin suke kuka da shi kenan akan dabbobin nan ya sa suka musu tsada. Don yanzu ko mutumin karkara yanzu duk zai maka lissafin daga abin da ya ciyar da dabbobin da shi, yanda ya je ya samu, yanda ya ɗaura su a mota da wayansu abubuwa. Kuma abubuwan da kawai yake mu masu siya da ya sa za mu ce wayannan abubuwan sun yi tsada shine kawai rashin kuɗi, because an gama siyasa yanzu, bankuna kowa ya san halin da aka shiga. Su kansu 'yan kasuwan kuɗin bai zo hannunsu ba, ballantana su ma su siya su biya ma kansu bukatu. Yanzu ba dabbobi, a ta kayan abinci kowa ya san halin da ake ciki. Yanzu nan gaba abubuwan da muke tunanin zai biyo baya ma Allah kaɗai san yawansu. Allah ya sauke. To, maganan comparing ma last year da this year, ga wanda ya san halin da ake ciki dai, in mutum na fita, musu especially namiji, maganan gaskiya ba ma zai comparing ba. Abin da ya sa na ce ba zai comparing ba, because dabbobin nan dai ga su, kuma ko yanda kake tarbiyyantar da gidanka yanzu, in ma ka kawo comparing na last year, baka ma kasuwanci adalci ba. Maganan gaskiya kenan. Don misali, in mutum yana da 10,000 a last year, ya san me zai siya. Amma a this year bukatunka na 10,000 ma ya zama kamar 1,000 ne kawai yanzu. So in mutum ya yi wannan comparing din, shi zai ma kan shi wannan abun. Amma ko ni din, ko ni na kasa yanzu a halin da ake fama da shi, zan yi comparing yadda zan koma kasuwa gobe ne. Yanzu mun zo siyan dabba a nan wurin. Shekaran jiya muna nan, dabban da muka taya yanzu, shi wanda muka dawo mu siya a wurin shi yanzu ya koma kasuwa, yana gaya mana cewa in ya saida mana da dabban nan a farashin da ya bamu shekaran jiya, gaskiyan magana ba ma zai iya siyowa daga kasuwa ba. To kaga ai ba za ka matsa masa ba. Kai dai fatan da za mu yi shine kawai Allah ya ma samun mu albarka yanzu kawai, kuma Allah ya ba mu ladan niyya na abun nan da za mu yi, kuma Allah ya ba mu ikon yi.
To Malam Muhammad, muna godiya, da fatan Allah ya sa a yi sallah lafiya, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙi ga baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne Alhaji Sani na Bello Zango Road, Tudun Wada, Kaduna. A farashin shanu gaskiya ya hau sama. Tunda gaskiya shanu suna tsada yanzu shine yasa. Amma shanun manya-manya ne ga sunan daga na miliyan 1, miliyan 1.200, 900,000, 800,000, 350. Ƙanana su ne saffa. Manyan nan dai akwai na miliyan 1.200, akwai na 950, akwai na dubu ɗari tara tara. Ƙanana ne ya sai 350, 250, 200,000. Su ne ƙananan ƙasa ƙasa, ƙasan farashi kenan. Hawan farashin shanaye ya danganta daga abincin shanu da kuma motar ɗan kosu. Ko da mai ya tsada shine sa duka gabaki ɗaya kuma ya hau sama ya yawa. Wallahi shine matsalar da ya kawo haka samu. Farashin ya hau. Dusa tana kawo 13,000, ana sayan ƙaiƙayi ₦5,000, ana sayan kowa ₦6,000, ana sayan ga wannan su abin nan duka dai ganin da ganye 5,000. Shine duk abin da ya kawo farashin hawan abin kenan ya tsada. Ga sanin ko suna tsada da kuma sun hau sama da kuɗin su ya ƙaru sosai. Kamar wannan za a sai da shi ₦1 miliyan. Ga wani kuma shi ma wannan kuɗinsa ₦950,000. Kamar wannan ma za a sai ₦900,000. Wannan shine babba, za a sai da shi naira miliyan 1.200,000. Wannan za a sai da shi kamar 250,000. Wannan za a sai da shi 300,000, 300,000.
To masu kallo da saurare, an ce laifin daɗi ƙarewa.
Wato mun yi tattaki mun zo Zango, mun tattauna da Sarkin Fawon Kaduna, sannan mun zaga ɓangaren masu raguna mun ji yanayin farashin su. Daga nan kuma muka garzayo wurin ɓangaren shanaye inda muka ji farashin shi kenan. Sannan bisa ga dukkan alama farashin su ya hau ba kamar wancan shekara da ta wuce ba. Sun koka saboda dalilin kuɗin mai da kuma abincin su da ya ƙaru. Allah dai ya rufa mana asiri ga baki ɗaya. To yanzu a nan duka duka muka tattara muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Shahara a Kasuwanci. A madadin shugaban gidan wannan talabijin, wato Shu'aibu Ibrahim Akarami, tare da abokin aiki na, wato mai ɗaukan kamara Husaini Ismail, da kuma mai editing Di Malam, sannan ni wanda na gabatar na shirya, Jamilatu Musa, muke cewa a yi shagulgulan sallah lafiya.